من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai kome, wanda ya mana arzikin kawowa zuwa wannan lokaci, muka kasance a cikin wannan masallaci a wannan rana ta Juma'a. Huɗubar mu ta yau za ta mai da hankali ne kan abubuwa kamar guda biyu, a kan tauhidi da kuma malamai, ko in ce bambanci tsakanin malamai na Allah da kuma malamai na duniya. Da farko bari mu fara daga batun tauhidi ɗin. Wato, kowa ya sani kamar yadda ya zo a cikin tarihi kuma ya zo a cikin hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito, yana cewa a farkon rayuwar ɗan Adam kowa yana kan tauhidi, sai da aka yi shekara 1000 ana bauta Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani. Shekara 1000 cir, kowa da kowa da ke bangon duniyan nan ba a bauta kowa sai Allah. Amma me ya faru? Sai wani abun da sai aka samu wani abun da ya faru daga baya ya kawo shirka. Da ya kawo shirka, sai aka fara aiko annabawa. Annabin farko da aka aiko, kamar yadda kuka sani, shine Annabi Nuhu. Me yasa aka aiko shi? Akwai abin da ya faru dab da aiko shi. Abin da ya faru shine akwai waɗansu salihan bayi na Allah waɗanda shi Ibn Abbas ya rawaito wannan bayanin da zan yi. Allah ya yarda da shi. Waɗansu salihan bayin Allah waɗanda suka karantar a majalisunsu, kamar irin wannan majalisi, suka karantar tauhidi, suka karantar da addini, har soyayyarsu ta shiga zukatan almajiransu da masoyansu, ta yi zurfi. Shi kenan sai Allah ya ɗauki kayansa, suka tafi, suka mutu. Da suka mutu, to, daman soyayyan ta riga ta ginu, ta yi zurfi a cikin zukatansu. Sai shaiɗan ya zagayo, ya zo ya zuga su ko akan cewa wayannan bayin Allah da suka tafi, gashi kuna son su, suna zukatanku, a inda kun yi wani abu da za ku riƙa tunawa da su, za su ba ku karsashi na bautawa Allah. Sakamakon wannan, wato bayani, ko kuma sakamakon wannan shawara da shaiɗan ya kawo musu, sai suka je suka yi hotunan waɗannan mutane a majalisunsu. Suka yi hotuna a majalisunsu. Don me suka yi hotunan wai? Don su riƙa tunawa da su. Kamar yanzu da yawa daga cikin mutane a yau, sai suna ɗaukan hoto, sai su ce maka domin tarihi. Sai ce maka domin tarihi, don su riƙa tunawa da baya. To su waɗannan sun yi hotunansu ne Kuma suka yi a majalisunsu ta yadda suna da nufin cewa za su riƙa tunawa da su, tunawa da su ɗin nan zai ba su karsashi na ibada, na bautawa Allah. Ana nan, ana nan, ilimi ya ɓata. Wani ilimi ake magana? Ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi ya ɓata. Ma ta ya? Ta ɓatan malamai, ta rashin malamai na kirki masu karanta da tauhidi. Da kaɗan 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 sai tauhidi, sai har aka manta da dalilin da ya sa ma aka yi waɗannan gumaka ko hotunan waɗannan shehunan, wani waliyai kasance da ake kiransu. An kawo su a cikin Ƙur'ani, sunayensu duka, Wudda da Suwa'a da Yagosa da Ya'uka da Nasra a cikin Suratul Nuh, duk an kawo su. Shine ma bayan Annabi Nuhu ya zo, shi ne suke gaya wa junansu, kar ku yadda ku bar waɗannan waliyai, kar ku yadda ku bar bauta waɗannan waliyai. To amma a nan kafin mu ci gaba, me ya sababin shirkan da za mu yi magana a kai nan gaba? Sababinsa shine alghulu, alghulu fi salihin, wato guluwi, ka wuce gona da iri wajen soyayya ko wajen yin wani aikin da za ka yi, amma ka wuce iyaka, shine alghulu. Kuma alghulu fi salihin dama shine farkon abin da ya fara sa mutane barin Allah suka je suna kama bautan waɗansu. To bayan lokaci ya tafi, an manta da dalilin da ya sa aka yi, shaiɗan ya sake zagayowa ya ce wa mutanen jikokin jikokin su cewa ku waɗannan abin da kuke gani na masallatan, na majalisun nan, ba wai haka kawai iyayenku suka gina su ba. A'a, idan buƙatar su ta tashi suna zuwa su je su nema a wurin waɗannan gumaka. To kun ga abin da aka fara yi wa Allah shirka da shi shine ne kai buƙata wajen wani Allah ba Allah ba. Shine farkon hanyar da aka fara yi wa Allah shirka. Kun san ibada tana nau'o'i kala-kala. La ilaha illallah ibada ce, istighfari ibada ce, sallah ibada ce, azumi ibada ce, yanka ibada ne, rantsuwa ibada ne. Duk wani nau'i na ibada ba a yi wa kowa sai wa? Sai Allah. To daga cikin waɗannan nau'o'i na ibada, abin da yawancin mutane suke faɗa ciki shine neman buƙata na biyan bukatansu, roƙon neman biyan buƙata, wanda da shi ne suka fara zuwa a lokacin shaiɗan ya musu raya musu, ya ce musu waɗannan da kuke ganin su ba haka kawai ake zuwa a risina musu a a'a, idan buƙatar iyayenku ta tashi, wajen su suke za su je su ce musu ga abin da muke so, su roƙe su, su yi musu, su biya musu buƙata. Sai ya zama to cewa mutane sun tashi neman ruwa su je wajen waɗannan gumaka, hotuna ɗin da aka yi na wannan waliyai salihan bayin Allah, su je su roƙe su. Idan wani arzikinsa ya karye, sai je roƙe shi. Suka bar Allah, so kuma suna roƙon waliyai, kamar yadda yanzu wasu suke yi. Yanzu wasu suna roƙon waliyai. Wannan muna gani musamman ma yanzu a social media nan, gashi nan birjik. Amma tun kafin social media ma, duk wanda ya zaman Kano ya san akwai waɗansu 'yan kasuwan da kafin ma su je kasuwa kullum da safe sai sun biya ta makabarta, sun je sun roki wanda ke cikin kabarin, shehunansu ko waliyansu sa'a kafin su wuce kasuwa. Wannan tuntuni ana yi, kuma har yanzu ma ana yi. To kenan kun gani farkon nau'in ibada da aka fara sarrafawa ga wani ba Allah ba shine kai buƙata zuwa ga wani ba Allah ba. Hakan ashe wannan nau'i na shirka ba sabon abu ba ne, tsoho ne, tsoho ne gwargwadon tsufan ɗan adam. Don ba shekara 1000 da saukar Annabi Adam daga aljanna zuwa duniya, bayan shekara 1000 shi ne aka fara wannan abu. Dalili kenan da Allah ya aiko Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu ya zo ya sha wahala na shekara 1000 yana kiransu zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, su daina bautawa gumaka, su daina bautawa waɗannan waliyai da suka sa su, suka yi hotunansu a majalisunsu, su daina bautawa musu. Amma ina, sai suka ce wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna wuddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Kar ku bar su, suka ce kar ku bar wannan, kar ku bar bautan waɗannan waliyan. Suka hana su, suka hana ‘ya'yansu, suka hana jikokinsu. Haka Annabi Hudu ya sha wahala, ya sha wahala, su yi masa duka, su fidda shi, sun ɗauka ma ya mutu, sai ya farfaɗo, lokacinsa bai yi ba. Haka haka har dai ya fidda tsammani cewa za su bauta masa, za su bauta Allah shi kaɗai. Ya roƙi Allah, Allah ya halakar da su. Wannan matsala ta kai buƙata zuwa ga wajen wasu ba Allah ba, duk kafirai na duniya tun daga wancan lokaci har zuwa yau akan haka suke tafiya. Kai bukatansu wajen wanda ba, kai bukatansu wajen wani ba Allah ba. Akan haka take tafiya. Sai ya kasance cewa kuma abin da yawanci ke kawo, kamar yadda wancan lokacin ilimi ya ɓata na wancan zamani kafin aiko Annabi Nuhu, ilimin, ana nufin ilimin tauhidi ya ɓata, ya ragu saboda babu masu karantar da shi tauhidin, babu, sun yi karanci ko kuma babu, sai mutane su kuma shirka. To duk wani zamanin da kaga cewa shirka ta bayyana, zaka samu cewa akwai ƙarancin masu karanta da tauhidi. Duk lokacin da aka samu ƙarancin karanta tauhidi, to shirka ta samu gindin zama, shirka za ta bazu, masu yaɗa ta za su yaɗu. Kuma duk wanda ya zo zai faɗa da wannan zai sha wahala, zai sha wahala. Domin annabawa ba basu ba, wasu ma an kashe su, kamar Banu Isra'il sun kashe annaba sama da 40 su kaɗai, sama da 40, saboda me? Kira ga, saboda ba sa son a yi kira zuwa ga bauta kowa sai Allah, ba sa son haka, sun fi son a bar su bautawa gumakansu. Akan wannan ne aka kashe annabawa, kuma akan ta ne aka ɗaure su, akan ta ne aka kore su, akan tauhidin nan da yawa daga cikin malamai suka yi sakaci da shi, akan ta ne aka aiko ma annabawan gabaki ɗaya. Don mai? Don a zo a yi tauhidi. Shine manufa, shine gharat na aiko annabawa. An san dai mutum da aljan Allah halicce su ne don mai? Don su bauta masa. Don su bauta masa. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bauta wannan kuma ba a yi wa kowa sai Allah shi kaɗai. Ba a sarrafa kowane nau'i na ibada zuwa ga kowa sai Allah. To ɗan adam Allah ya yi shi a cikin ɗabi'arsa kullum yana cikin buƙata, ko buƙatar kuɗi, ko buƙatar lafiya, ko buƙatar gida, ko buƙatar mata. Wata za ka samu dai kowace ɗan adam yana buƙatar wani abu. To wannan buƙatar ana cewa ka je ka nema a wajen Allah, to shi kuma shaiɗan yana ce maka ka je ka nema a wajen waliyai, ko wajen gumaka, ko wajen aljanu. Shi ne gwagwarmaya ta zama tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk wanda ya zo zai yi kira zuwa ga bauta Allah shi kaɗai zai gamu da maƙiya. Maƙiya daga ɓangaren aljanu, daga ɓangaren mutane, duk zai samu maƙiya. Waɗanda su ba sa son tauhidin, su shirka suka gina a kai, kuma ba sa son wani wanda zai zo ya ɗaga su akan wannan shirkan, ba sa so. Saboda haka za a samu maƙiya. Maƙiyan nan kuma tun da kan annaba aka fara, dukkan wani annabi yana da maƙiya. Tun da kan Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kuma dukkan magadansu malamai, malamai na Allah, don malamai kashi biyu ne. Akwai malamai na Allah, akwai malaman duniya. Malamai na Allah, ƙarfinsu da mai da hankalinsu da jajircewansu kullum akan tauhidi ne.
Daga mutane daga bauta wani, kai buƙata zuwa ga wajen wani, neman dogaro kan wani ba Allah ba. To su kullum suna so su tsamo mutane daga cikin wannan hali, su sa su kan me? Bauta Allah shi kadai, neman taimakonsa shi kadai, neman agajinsa shi kadai. Duk abu da suke, duk bukatun su kai wajen wa Allah, shine mai biyan buƙata, don shine mai komai da kowa. To wannan su ne malamai na Allah. Allah ji kan Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya yi bayani a cikin wani littafinsa, ina jin Sirajul Ikhwan ne, Sirajul Ikhwan. Wani sarkin wani zamanin da ya da shi ya tambaye shi ya ce, yanzu Allah shi gafarta malam, yadda muke ɗin nan yanzu akwai malamai da yawa alkurra waɗanda kowanne a cikinsu yana ikirarin shi malamin sunna ne. Saboda me? Yadda malaman sunna suke ajiye Qur'ani su yi tafsiri, shi ma haka yake ajiyewa. Yadda malaman sunna suke ɗauko Buhari da Muslim su karantar, shi ma akwai Buhari da Muslim da Riyadus Salihin da Bulugul Maram, duk da tawan sunna a gaban shi na karantarwa. Amma kuma ka ce mana, don shi na faɗa wa Shehu Usman Wuri, ya ce ka ce mana kuma akwai malaman Allah da malaman duniya, ya za mu bambance su? Ta za mu bambance su? Gashi kowanne da tabar suke karanta iri ɗaya ne. Shi ne sai Shehu Usman nan Huɗu ya bashi ansa ya ce, abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi ka bambance tsakanin malamin Allah da malamin duniya. Ya ce malaman Allah suna da kamar yadda annabawa suke da alamomi da ake gane su cewa su annabawa ne, ce haka malamai na Allah ake suna da waɗansu alamomi da ake gane cewa su malamai ne na Allah. Annabawa dai ka an san abubuwan da ake gane su da shi, ko ba sani ba? Mu'jizozinsu suna da abubuwa na wanda suka saba abin nan al'ada. Allah yakan taimaka musu da mu'jizozi da abubuwa da yawa wanda yake banda annabawa ba abin ba wanda Allah yake wa haka. Saboda haka batun gane annabawa wannan abu ne mai sauƙi. Saboda ga yanzu mu ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'anin nan kawai ta sa tana maka cewa shi annabin Allah ne, Qur'ani. Bayan kuma ga mu'jizozi barkatai da suka faru a zamaninsa da waɗanda suka faru a bayansa wanda ya isharar za su faru. Wannan ya nuna maka cewa shi mai shi annabin Allah ne. To malamai fa? Shi ne Shehu Usman nan Hodiyo ya ce masa ta yadda za a gane malamai na Allah shine ta yadda suke aikinsu na ibada. Mai aikinsu na ibada, ma'ana in malami na Allah ne za ka same shi duk wani abu na ibada, na bautawa Allah, na ɗa'awa Allah, yana iyakan ƙoƙarinsa ya yi shi, baya wasa da shi. In dai malamin Allah ne, baya wasa da shi. Duk kuma wani abin da Allah ya hana, to zai iya iyakansa ya guje shi, baya kusantar shi. Ɗa'a yana yin duk abin da zai iya yi gwargwadon iyawarsa ya yi na ɗa'a. Ha kuma duk abin da ya saba Allah ba za ka same shi a wurin ba. Yace na ɗaya kenan. Yace na biyu, za ka samu cewa shi wannan malami na Allah ya sha bamban da malaman zamaninsa. Ya sha bamban da malaman zamaninsa ta wajen me? Ta wajen in zai umarni da kyakkyawan aiki, ya hani ga mummunan aiki, yadda yake faɗan, uslubin da yake bin daban ne da malaman zamaninsa. Daban ne. Haka wajen magana akan azzalimi da wanda ake zalunta, yadda yake faɗa da shi daban ne da yadda malaman zamaninsa suke yi. An fahimta? Wannan shi wasu wannan wuri ne ya faɗa ba, in ka ga dama ka je ka duba Sirajul Ikhwan. Kai wannan bayani wannan sama da shekara 200. Ba na so na maka ko wani malam wani mai kuma malam wani wani, a'a. Ana wannan shi wasu wannan yana faɗan sifa ne ta malaman Allah. Yace zaka same shi ya sha bamban da malaman zamaninsa wajen al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daban ne, usulubin da yake bi daban da nasu, hanyar da yake faɗa daban da tasu. Sannan kuma wajen faɗi yaƙi da zalunci Za ka samu hanyar da yake bi ta yaƙi zalunci ta sha bamban da tasu. Wasu ma za ka samu su ba sa ma yaƙi da zaluncin ma, ba malbaranta ma a ce ko ba su bi hanyar da ta dace ba, a ba sa ma yaƙi da ita. Amma ba in dai malamin Allah ne ba ya taɓa ganin zalunci ana yi yayi shiru, a babu. Ni Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce za ka samu malami na Allah a ire-irensa sun yi ƙaranci, sun yi ƙaranci sosai, sun yi ƙaranci. Saboda me? Saboda ba kowa ba ne zai jajirce ya zauna, wato ya dage akan bin gaskiya komai ɗacinta. Ba kowa ne daga cikinsu ba ne zai iya yi, daga cikin masu karantarwa. Kaga Shehu Usman Wuri bai ce musu duk wanda yake karantar da Buhari ahlus sunna ba ne, duk wanda yake karantar da Muslim ahlus sunna ba ne, duk wanda yake karantar da tafsiri a shiga sifofin. Da za ka samu wani yana karantar da Buhari, yana karantar da Muslim ne, amma baya umarni da kyakkyawan aiki in ya ga da hani ga wani aiki ta yadda mutane zai shirya da su, baya yi. Ta yadda mutane za su fahimta kuma su yi aiki da shi, baya yi. Wani ma ba zai ma wannan umarnin ba ma, balantana ya hani. Sai ce za ka samu irin waɗannan malaman sun yi ƙaranci, sun yi ƙaranci. Amma kuma ya ce idan yake faɗa wannan sarkin, ya ce amma waji ina maka umarni ko kuma ina baka shawarar cewa duk inda irin wannan malami yake ka je ka same shi, ko ina yake, ya ce ka je ka same shi. Sai duk inda ka samu malami irin wannan wanda yake ya sifatu da wannan sifa, to kar ka ɓata lokacin ka, ka je inda yake ka same shi, saboda me? Shi yana kan gaskiya kuma yana kira ne zuwa ga kan gaskiya. Ka je ka same shi. Abu da Shehu Usman Dan Fodiyo ke ne ya faɗa a ciki. Sai ce amma kar ka mamakin suna da karanci. Yake ƙara faɗa masa, ya ce kar ka yi mamakin cewa irin waɗannan malaman suna da karanci, saboda ya kawo masa hadisi manzala da ke cewa badal islamu ghariban wa sayakunu ghariban fatuba lil ghuraba. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulunci nan ya zo a matsayin ana ganin shi bako, bakon addini. Yace kuma nan gaba ma zai zo ya zama bako a cikin mutane. Ma'ana musulunci bin sunna ta manzala sallallahu alaihi wasallam shine musulunci. An fahimta? Domin Albar Bahari yana faɗa a cikin littafinsa na Sharh Sunna cewa musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Saboda duk wanda baya bin sunna ba musulmi ba ne. Haka shi nake ce masa musulunci, manzala ya cewa musulunci ya zo a matsayin sabon addini kuma nan gaba zai zama sabo a tsakanin mutane. Ma'ana sunna za ta zama sabuwa a tsakanin mutane, sunna za ta zama sabuwa a tsakanin mutane. Sai ce masa to a tuba lil ghuraba, waɗanda suke kan wannan sabon addini, wato waɗanda suke kan sunna, ya ce masa duba lahu. Manzon Allah ya ce sun rabauta, sun rabauta. Sai sahabbai suka tambaye manzon Allah suka ce ta yaya za ka gane su waye wannan ghuraba ɗin? Ghuraba ma'ana wa'annan ƴan tsiraru kuma wanda suke bin sabon, wanda suke bin sunna, ta yaya za ka gane su? Sai ce za ka same su inda ake, duk inda ya kamata a yi gyara suna yi, duk inda suka ga ɓarna ba sa shiru. Ba sa shiru. Inda suka ga inda ya kamata a faɗi gyara to za su faɗa, inda ya suka ga cewa ana ɓarna ba sa yin shiru. Ya ce wannan su ne ghuraba. Ana fahimta abin da muke faɗa? Saboda haka a wannan matsala ta tauhidi ba sabuwar matsala ba ce, kuma dukkan shirka, kusan duk mushrikai za ga cewa abin da suke fi ba da ƙarfi a kai shine kai bukatunsu wajen wani Allah. Dukkan mushrikai yanzu wanda suke bautawa Annabi Isa alayhi salam, haka suna roƙon shi, kuma suna roƙon shi, suna kai bukatunsu wurin shi.
Shi annabin Allah ne, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Suna kai bukatunsu wajen shi. Haka Yahudawa suna kai bukatunsu wajen wa? Uzairu. Wannan mai nawa mai cewa kai, amma a cikin Suratul Kafir, Suratul Naba ne ko me Allah yake cewa? Suratul Lam Yakun da wasu ke faɗa. Allah ya ce: "Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum bayyina." Min ahli alkitab, ahli alkitabi su ne waɗannan me? Waɗannan Yahudawa da Nasara. Amma me Allah ya kira su? Kafirai. Me yasa ya kira su kafirai? Saboda suna ɗaukan bukatun suna kai wajen wanda ba Allah ba. Sai kira su kafirai. Duk wanda zai ɗauki wata buƙatar sa ya kai wajen wani ba Allah ba, sunansa kafiri a cikin nassi na Qur'ani. Shine ma kai da yadda zan ku yana cewa: "Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin." Ahlul kitabi su ne me? Wanda suke kiran kansu Kirista da Yahudawa da kuma mushrikai, masu bauta gumaka da sauran abubuwa na hayaniya na duniya, masu bauta dabbobi, masu bauta watanni, masu bauta wa aljanu, duka sun shiga. Dukkan su Allah ya kira su me? Kafirai. Saboda haka duk wanda ya bauta wani Allah, bauta Allah kuma shine, kar ka ɗauka cewa yin sallah kurum shine bauta Allah, ko ka ɗauka cewa yin azumi kurum shine bauta Allah. A'a, al-ibadatu anwa, nau'i nau'i na ibada suna nan, kamar da muka mun yi dan bayani da farko. Sallah ibada ce, azumi ibada ne, aikin haji ibada ne, sada zumunci ibada ne, yanka ibada ce, rantsuwa ibada ce, addu'a ibada ce, istighfari ibada ce, neman agaji ibada ne, neman taimako ibada ne. Da nassin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fa idza sa'alta fas'alillah." In dai har zaka roƙa, ka roƙi Allah. In dai zaka roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in har zaka nemi wani agaji, fasta'in billah. Ce ka nemi agaji da wajen Allah. Bai ce ka nemi, Manzo Allah fa yake faɗa, yake horo musulmai gabaki ɗaya tun daga kan sahabban sa har zuwa ga musulmin duniya har zuwa tashin kiyama, cewa in dai za ka roƙa, ka roƙi Allah. In dai za ka nemi agaji, ka nema wajen Allah. Ba a neman agaji ko roƙo wajen kowa sai Allah. Annabawa da mala'iku ba a neman ta agajinsu, domin neman agaji ibada ne. Me Allah ke cewa? Ya ce: "Wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah, aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun." Ana cewa ba wanda ya ce muku, ba a ce ku je ku kai, ku roƙi, ku ɗauki waɗansu mala'iku ko annabawa. Annabawa da dukkan annabawa sun shiga, tun da kan Annabi Adam har kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa mala'iku kuma tun da kan Jibril har zuwa sauran mala'ika na ƙarshe, wanda ba mu san iyakacin su ba. Aka ce kar ku, Allah bai umarce ku ku ɗauke su a matsayin abin bauta ba, wato kar ku sarrafa wani nau'i na bauta gare su kwata-kwata. Ya ce ha, Allah ce to yanzu ta yiwu ma a ce ya umarce ku ku yi kafurci bayan da ku musulmai? Kenan idan mutum ya bauta, ya kai ɗauki bukatansa ya kai wajen wani ba Allah ba, ko ya nemi agajin wani ba Allah ba, me ya yi? Kafirci, kamar da wannan ta tabbatar. Ya ce ya Allah zai umarce ku yin kafirci bayan ku musulmai ne? Kun ce ku musulmi, musulmi ko me ya kamata yi? Bauta Allah shi kadai, bauta Allah shi kadai. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, wannan ƙadiyya ta tauhidi ba sabuwar aba ba ce, kuma abin da ya kawo ta zamanto har yanzu an faɗa wasu za su ganta sabuwa, ko kuma yawanci ma za ga cewa wayanda suke ganta sabuwa ɗin yawanci 'yan bidi'a ne, ba wai waɗanda suka san addini ba ne. Duk wanda ya san addini ya san cewa ba mai biyan bukatan kowa a duniyar nan sai Allah. Shi kanshi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen wa yake neman biyan buƙata? A wajen Allah. A wajen Allah yake neman biyan buƙata. Dukkan annabawa in sun shiga matsala, wa suke neman taimakon? Allah. Annabi Nuhu wa ne taimakon Allah? Taimakon waye nema? Allah ya zo ya halaka masa waɗanda suka ƙi bin tauhidi, suka ƙi bin tauhidi.
Annabi Ibrahim da za a jefa shi a wuta, taimakon wa ya nema? Me ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Musa taimakon wa ya nema da Fir'auna suka bi shi? Allah ya ce Allah yana sane da abin da ke ciki, zai shirar da ni. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a je, in zai je filin yaƙi, addu'an da yake, wa yake roƙo? Ba wani hadisi komai rauninsa za ka kawo da aka ce manzo Allah ya taɓa cewa a roƙe shi, babu shi. Shi manzo Allah kullum cewa yake ku zo wajen Allah, ku zo wajen Allah. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Fafirru, kowa ya je wajen Allah da bukatunka duka, je wajen Allah. Kuma daga an yi tuwan karatuttukan ba an yi bayanin bukatu. Bukatu sun kashi kashi biyu. Neman agaji ya kasu kashi biyu. Misali, akwai agajin da za ka iya neman shi a wajen abokinka ko ɗan uwanka ko wani ma wanda baka san shi ba, yana kusa da kai, amma shi wannan yana nan da ran shi kuma zai iya. Kun ga sharuɗa guda biyu ko? Yana da rai kuma yana tare da kai kuma zai iya. Akwai agajin da wani ba zai iya ba ko da tare da kai, ko ga kai gashi bai sai iya ba. Alal misali, yanzu baka da lafiya, haka ce abokinka, dala ka ban lafiya, ai kai ba da kai hauka. Amma motar ka ta tsaya tana neman turi, ka gan shi a gefe, kace dala taimaka min ka tura min, zai iya abin ko ba zai iya ba? Zai iya turawa. Wani abu ne wanda zai iya. Amma ka ce min shi ban da lafiya, ko kuma kana cikin mota, kana cikin tafiya, kaga za ka faɗi, ka kira shi, ko yana wurin ma ba zai iya maka komai ba. Balantana kuma yawancin ma waɗanda yanzu mushrikai suke kira ɗin ba wai suna wurin ba ne ma, wataƙila ma ba su da rai ma. Roƙon wanda baya nan ko bai da rai shirka ne. Ba roƙon wanda bai da rai, ko da ma abubuwan da zai iya yi ɗin. A yanzu ka shiga motar ka ta kasa tashi, kuma kana da wani abokinka ya rasu, za ka kira shi ka ce zai tura maka mota? Abin da zai iya ne, amma kuma baya nan, baya nan. Saboda haka shirin shi ne yana nan da ransa kuma yana tare da kai a lokaci, ko kuma yana ta yadda za ka sadar da shi ya ji ka, ka kira shi. Alal misali, gidan ka kama da gobara, za ka iya yin waya fire service su zo, za su ji ka, su zo, kuma za su iya ƙoƙarin su na wajen kashe gobarar. Amma alal misali, ka shiga mota, kana cikin tafiya, taya ta cire, wani fire service za ka kira shi ya taimake ka? Sai kuma ga Allah, sai kuma ga Allah. A cikin ruwa kana ganin jirgi na tangal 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 zai faɗi, in ka bai halatta ka kira kowa ba sai Allah. In ka kira wani ka shirka, komin girmansa ka shirka. Ba a kiran kowa sai Allah. To sakamakon ƙarancin karantar da ilimin tauhidi ne ya jawo wannan duka. Ko malamai sun sha gargaɗi, kuma magabata ma aka lura da yadda yanayin karantarwarsu, sun fi ba da ƙarfi kan tauhidi, saboda shi tauhidi in babu shi, in bai zauna a cikin zukatan mutane ba, ayyuka na ibada ma ba su ɗauki shi muhimmanci ba. Shi yasa kake ganin yan bid'a nan ba su ɗauki ibada da muhimmanci ba, su ɗauki ta da muhimmanci ba. Sallar da kake gani ba su damu su yi ta yadda manzon Allah ya ce ai ba, ba su damu ba. Haka ba su damu su yi sauran ayyuka na ibada ba, haka ba su damu su gujewa ayyuka na haram ba. Balantana ma da yawa da cikin suna ganin cewa waɗannan abubuwa gaba ɗaya su inda har suna girmama shehunansu, suna kai buƙata zuwa wurinsu, shi ke su biya musu buƙata, cewa su ne za su cece su, sai su kai su aljanna. To duk wanda yake da wannan tunanin, ta zai zo ya bauta Allah shi kadai? Sai ba zai yiwu ba. Shi an riga an bashi tabbacin cewa shiga aljanna. An ruɗe shi, an ruɗe shi. Amma da ya san addini, ai kowa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa zai shiga da wani aljanna ba. A'a, wanda yake cewa Abubakar bil janna, Umar bil janna, Usman bil janna, Ali, wayannan duka an yi masa wahayi ne ya faɗa musu, ba wai shine ya ba su aljanna ba. A'a, an yi masa wahayi ne ya faɗa musu cewa su yan aljanna ne. Kuma dama wala yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha. Kuma sahabban Musa bayan ya rasu, ba wani sahabi, ko sai na Abubakar ko sai na Umar ko Usman ko Aliyu da sauran magabata, ba wanda ya taɓa cewa zan ba wani aljanna, duk da girman su. Su ne manyan waliyan Allah. Ko akwai wanda suka fi su walitaka? An taɓa jin sai na Abubakar ya ce zai ba wani aljanna? Babu shi. Sai na Umar ya taɓa cewa zai ba wani aljanna? Babu. To in kai ba gaɓo ba, za a zo a ce maka wani bayan shekara sama da 1000 ya ce zai baka aljanna, ka yadda? Tashi ce? Shi ya kirkiro ta? Shi ya halicce ka? To za ka da wannan 419 ne. Saboda haka wajibi ne ga malamai a yanzu masu karantarwa, musamman waɗanda suke danganta kansu ga sunna, in dai fa da gaske suke suna so zamanto cikin malaman Allah, to su koma kan tauhidi. Sai an kawar da wannan tsaka duk abin da yake samu mu a yanzu na bala'o'i da musibu da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da rashin tarbiyya, duka tushensa rashin tauhidi ne. Don duk wanda ya san tauhidi, ya san Allah, ya san girmansa, ya san matsayinsa, ba zai aikata wani abun da zai saba Allah ba, sai dai abin ya fi ƙarfinsa. Amma dai duk wanda ya san Allah yana tsoron Allah, domin ya san cewa Allah yana ganinsa, duk abin da ya yi, a ko'ina ya yi, a fili ya yi, a ɓoye ya yi, a cikin ruwa ya yi, a ɗaki, duk ko'ina ya yi, Allah yana ganinsa. Ba wanda zai samu wannan tunanin sai mai tauhidi. Wanda bai da tauhidi ba zai yi wannan tunanin ba ma. Saboda haka a taƙaice game da wannan maudu'i na farko ɗin shine guluwi shine farkon sababi na bauta wani Allah. Kuma abin da aka fara sarrafawa na bauta na ibada ga wani Allah shine neman taimako. Tunda kan mutanen Annabi Nuhu har zuwa sauran waɗanda suka biyo baya, duk waɗanda suka biyo kawo daga mushrikai da kafirai, duka an zo ne a ɗaga su daga kan neman taimako, bautawa wani, dogaro ga wani ba Allah ba. Abin da ya kawo annaba kenan. Dukkan annaba masu abin da suka zo su jaddada kenan, su ne mujaddadai na farko. Mujaddadi na farko shine waye? Annabi Nuhu, da su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da sauran annaba gaba ɗaya sun zo ne su jaddada addini, su jaddada musulunci. Mujaddadai ne. Bayan cikamakon annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rasu, babu wani annabi sai me? Sai magadansu. Magadansu me? Su ne malaman Allah. Ba kowane malami ba ne magajin annabawa. Kar ku ɗauka cewa duk wanda riƙe littafi yana karantarwa shikenan ya zama daga cikin waɗannan. A'a, sai ya siffatu da abin da Shehu Usman Dan Fodio ya faɗa cewa ga siffar malami na Allah. Sai ya siffatu da haka. An baka ba, kusan matsayin da za ku ajiye shi. An fahimta? Malaman Allah kenan. Bari mu dakatar a nan. Magana ta gaba, batun ibtila'i. Mu sani cewa 'yan uwana, ibtila'i ɓangare ne na rayuwa, ita ce rayuwar ma. Me Allah ya ce? Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kenan da rayuwar da mutuwar gaba ɗaya an halicce mu, za mu rayu, za mu mutu. Amma duk rayuwar da mutuwa mece ce? Jarrabawa ce. Jarrabawa ce gare mu. Sau rayuwar mu gaba ɗaya jarrabawa ce. Kuma ko da kana jin daɗi, jarrabawa ce. Ko da kana cikin wahala, jarrabawa ce. Duka da daɗi da wahala duk jarrabawa ne. Don saboda za a iya jarraba ka a hanyar jin daɗin naka. In dukiya ce kake da ita kana walwala a ciki, jarrabawa ce gare ka. Saboda me? Za a tambaye ka yadda ka tara ta da yadda ka kashe ta. Kuma za ka iya zuwa ka saba Allah da ita. In talauci ne ma jarrabawa ne, a ga za ka yi haƙuri ka bauta wa Allah. Saboda haka rayuwa gaba ɗaya jarrabawa ce. Tunda mun sauka mun yadda cewa rayuwa gaba ɗaya jarrabawa ce, me ya kamata mu yi idan jarrabawa ta same mu?
Haƙuri. Allah ma faɗa ai. Me Allah ke cewa? Yace, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus was thamarat wa bashshir as-sabirin." Allah ya ce za mu jarraba ku da nauyi da yawa na jarrabawa, na fitina, ko yunwa, ko tawayan arziki, ko kuma rashin wani kusa da kai ma, ko iyali, ko ɗa, ko ɗan uwa, ko iyaye. Duk wannan jarrabawa ce. Amma ya ce me? Wai za su ci jarrabawa? Masu haƙuri. Wa bashshir sabirin. Ka yi albishir ga masu haƙuri. Duk wannan jarrabawa ta same su, kai musu, wanda suka yi haƙuri, kai musu albishir. Albishir da me? Aljanna. Me kuma Allah ya faɗa gaba? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Salatu min rabbihim wa rahma. Wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce, waɗanda idan musiba ta same su, me suke yi? Suna koma ga Allah. Su koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce, to waɗanda suka yi haka, wanda duk suka wata musiba ta same su ko ta jarrabawa ta same su, suka yi haƙuri, suka koma ga Allah, suka koma suka dogara gare shi, suna roƙonsa, suna istighfari, suna dogaro gare shi, suna neman biya buƙata gare shi, suna roƙonsa. To ya ce waɗannan su kam suna da me? Suna da lada, suna da ɗaukaka a wajen Allah. Kuma su ne me? Su ne shiryayyu. Kenan idan musiba ta same mu, wata jaraba ta same mu, me ya kamata mu yi? Mu yi haƙuri, mu koma ga Allah. Allah shi ya kaddara komai da komai. Ba wanda ya isa ya canza kaddara, ko ta alheri ko ta sharri. Amma ta yiwu ka ga wani abu kamar sharri ne gare ka, a ƙarshe zama alheri. Ta yiwu ga wani abu kamar alheri ne gare ka, a ƙarshe zama sharri. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ba ku sani ba. Ballantana ma aka samu cewa yawanci idan an samu ibtila'i a tsakanin muminai, musulmai, za ka samu cewa ƙarshen sa yakan zama alheri. Yakan zama alheri ƙarshen sa. Yakan zama alheri, insha Allah. Daga farko za ka ji, kuma dole ne ka ji zafin abun. To amma insha Allah ƙarshen zai zama alheri. Shi yasa ma akwai hadisin da manzo Allah yake cewa idan Allah ya so waɗansu mutane, ya so su bai za haballa unasan, idan Allah ya so waɗansu mutane, ibtalahu, sai jarrabe su. Kenan jarrabawa alama ce ta soyayya ta Allah. Jarrabawa alama ce me? Ta soyayya ta Allah. Jarrabe su akan me? Akan addinin su. Sai ka samu wasu mujirmai suna musu kulle-kulle, suna musu sharrance-sharrance, su hana su sakat, su hana rayuwarsu gaba, su hana rayuwarsu baya. Duk me? Don su kashe addini. Kuma wani kuskuren da mutane suke, sai su ɗauka cewa idan suna faɗa ko suna jayayya da wani mai karantarwa, sai su ɗauka da shi suke faɗa. In mutum ya karantarwa, yana samun makiya da yawa, amma ƙiyayya da suke masa nan saboda shi a karan kansa ne suke masa ƙiyayya? A'a, inda baya karantarwa ɗin nan, ba ma wanda zai damu da shi. Ba wanda zai damu da shi. Inda zai je na harkar kasuwanci, ya shiga nan, ya fita nan, da wannan, wa ma zai kula shi? Amma da zarar ya zo ya ce, "Ka yi kaza, Allah ya ce a yi, ka bar kaza, Allah ya hana, kar ku ci kaza, kar ka," shikenan, ya zama maki. Shi kuma yana yin waɗannan abubuwan. Ya ce wannan kuma zo ne kuma Ɓata mana suna, ya ɓata mana abinci. Saboda haka a jarabawa aba ce wadda Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana magana game da jarabawa ga mumini, yana cewa idan akwai wani abu da yake zama alheri ga mumini, shi idan wata musiba ta same shi, sai ya haƙuri, ya dogara ga Allah. Idan kuma abun daɗi ya same shi, sai ya gode wa Allah, sai ya zama masa alheri. In ya haƙuri, ya zama masa alheri na wajen abin da ya same shi mara daɗi. In kuma ya yi abu da mai daɗi ya same shi, ya gode wa Allah, sai shi ma ya zama masa alheri. Manzo Allah ce ba wanda haka yake faruwa gare shi sai mumini. Mumini ne idan abun alheri ya same shi, ya gode wa Allah. In abun sharri ya same shi, ya haƙuri, sai ya zama masa alheri. Muna roƙon Allah duk abin da ya same mu na baƙin ciki ko jarabawa ya zama mana alheri. Wajibi ne gare mu, ‘yan uwa, kada mu nesa da istighfari da neman agaji daga wajen Allah. Don Allah maji roƙo ne. Allah maji roƙo ne. Ud'uni astajib lakum. Allah maji roƙo ne. Kuma Allah yana son naci. Naci. Kai ta yi, kai ta yi, kar ka ce na yi, na yi, na yi, na yi. Kai ta yi, Allah yana son naci. Ka san mutane da yawa ba su son naci. Ɗan adam yana son naci ne. Yanzu ɗan adam in ka zo wurin shi yau, ya baka naira 100, gobe ka dawo ya baka naira 100, in ka dawo jibi sai ce, "Ka, wannan da Allah ya cika naci." Amma Allah shi fushi yake daga wanda baya naci. Allah ka mu naci, mu naci ya ƴan uwana wajen roƙon Allah. Duk waɗanda suke shirya mana makirce-makirce, suke shirya mana sharrori, suke shirya ƙudunduna mana waɗansu abubuwa makirce-makircen da ba mu sani ba a ƙasa-ƙasa, Allah ka yi mana maganinsu. Mun san cewa wannan abun da ya faru ga malaminmu ba wai saboda wannan magana kaɗai ba ce, an yi amfani da ita ne kawai. Amma ko yaro ƙarami ka same shi a bakin titi, ka ce mishi, "Kai, idan ka faɗa cikin musiba, wa za ka roƙa?" Zai ce maka annabi ne? Me zai ce maka? Allah. Ko ƙaramin yaro, ka samu kowane yaro da ke wuciya. In kai yaro, idan wani abu ya same ka, wa ke roƙo? To wannan ai ba shi, wannan wata magana ce wanda yake har za a abin nan, a'a, ai ƙofa ce ake nema, kuma aka same ta. Kuma yanzu ma haka mun san cewa abin da ya sa a yanzu yadda muke zauna malamin baya tare da mu, ba wai saboda wannan kalmar ba ce kurum. A ita ce kamar sababi kawai. A saboda me? Akwai siyasa ciki. Akwai siyasa ciki, kowa ya sani. Ita ce ma, kuma dama yawancin inda za ka samu cewa yawancin waɗanda aka cutar magabata, su Ibn Taymiyyah, su waye ne suka ɗaure su? Ba 'yan siyasa ba ne ko ba masu mulki ba ne? Masu mulki ne. Su suka musu makirci, domin su 'yan bid'a kullum ba su da ƙarfin da su samu mutane su yi musu wani abu. A'a, ragwage ne, ba su da wannan. Abin da suke kawai sai su nemi 'yan siyasa, shugabanni, waɗanda dama suke zuwa suna musu bokanci. Sai su, dama su ne malamai a wurinsu. Sai su zuga su, zuga su, zuga su. Ce wannan malamin zai kawo muku kaza, zai ta muku tayar da hankalin jama'a kaza kaza. Kuma fa ba wata hujjar da su kawo. Suna faɗa ne kawai saboda su zuga waɗannan. Su kuma waɗancan da yake suna tsoro, ba san addini ba, ba tauhidi, ba san cewa Allah ne yake komai ba, Allah ne yake kare kowa ba, ba sani ba. Sai su bi su. Wal iyazu billah. Me duk ya kawo haka? Jahilci da tauhidi. Mutane ba san tauhidi ba, ba san Allah ba. Kowa na zaga mutane suna sallah. Ai shi yasa akwai littafin Shehu Usman Dan Fodiyo, ina ji ko Wasiqatul Ikhwan, na manta sunan littafin, ko Nurul Albab, yana cewa akwai inda yake jira yana cewa in mutum yayi kaza kafiri ne, ko yana sallah, ko yana azumi, ko yana zakka, ko yana sada zumunci, kafiri ne. Sai faɗi wani abu da kafirci ta shirka, duk ya kawo nau'in shirka birjik. Yace duk wanda yake wannan, ko yana sallah, ko yana zakka, ko yana cewa la ilaha illallah, kafiri ne. Ka je ka duba Nurul Albab, Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa. Kenan ashe Me yasa Shehu Usman da ya faɗa haka ne ma? Saboda shirka ɗaya takan ɓata dukkan ayyuka. Takan ɓata dukkan ayyuka. Me Allah yake cewa? Walaqad awhayna uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya cewa mun yi maka wahayi da annabawan da suka gabace ka cewa in kai shirka, duk ayyukan ka, sallah da azumi da zakka da hajji da cewa la ilaha, duk zai ɓaci, kuma za ka zama masu asarar lahira. Wato wanda zai tashi mai ya tafi wuta, domin ita ce babbar asara. Ba asara da ta kai a ce yau a dan tashin kiyama an yanke hukunci cewa aka tafi wuta. Iyakar asara kenan, domin duk abin da ke da shi ka asararsa. Ba ka ga 'yan uwanka ba, ba za ka ga matanka ba, ba za ka ga 'ya'yanka ba, ba za ka ga abokan ba, ka sake haɗuwa da su ba har abada. To akwai asarar ta fi haka? Na yawan dukiyarka ka bata duniya, ba ta bi ka ba, ba wanda dukiya za ta bi shi, kowa zai tashi haka nan tsirara. Komin ko biliyoyi na ka tara duniya nan, ba ka da ko kobo. Saboda haka, yawa musulmi, babban abun da ya wajaba a gare mu shine mai haƙuri. Na farko kenan. Na biyu mai addu'a. Muna ce kan addu'a, mu ɗauki mu yi amfani da lokatan nan na ibada, na karɓar addu'a. Mu riƙa amfani da su. Sai ga wasu mutane irin waɗannan lokutan ba sa damuwa da su. Yanzu alal misali, tsakanin kiran sallah da iƙama, an ce ba a jefar da addu'a. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza a tsakanin waɗannan lokaci. Haka idan mai ranar Juma'a yau kenan a ƙarshen la'asar, duk addu'an da ka yi Allah na karɓa. Kana ka tashi talatarin dare, karɓa kasa dare gida uku, kashi na ƙarshe ka tashi ka roƙi Allah, ba ya faɗuwa ƙasa banza. An fahimta? Haka in kana sallah, musamman a sujjada ka ta ƙarshe, ka gama sallah ka yi sujjada ta ƙarshe, ta ƙarshe ba, ka roƙi Allah, duk abin da ka roƙa Allah zai biya maka buƙata. Amma sai ka samu waɗansu ana kiran sallah, na ɗaya ba sa bin kiran sallah kamar da manzo Allah ya umarni, na biyu an gama kiran sallah ma ba su yi masa salati ba, na uku kuma ba su roƙi komai ba tsakanin wannan lokacin zuwa iƙama, ba sa komai. Za ka samu masu ta hira. Yanzu a nan masallacin za ka samu cewa da yamma waɗansu bayan Allah za su zo zauna in kamar sauran minti 30 ko minti ko awa 1 a magariba ta yi, suna ta addu'a, suna ta addu'a. Amma sai ka samu wasu suna wajen nan suna ta surutu, ba su amfani da wannan lokacin su roƙi Allah. Gashi an ce lokaci, kuma lokacin ya wuce, ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Kuma wani ɗan ƙaramin lokaci ba ka iya, kai ba ka da buƙatu da akwai wanda bai da buƙata a duniyar nan, ba ka saka ce ba ka da buƙatu ba. Don kana da buƙatu, ga an ce lokacin da ake biyan buƙata, ka ki, ka baka damu ba. Saboda haka, ya wani musulmi, mu yi amfani da irin waɗannan lokatai wajen yin addu'a, wajen istighfari, wajen neman gafara, wajen neman taimako. Wannan lokatan ko shi mu riƙa amfani da su. Insha Allah, Allah maji roƙo ne kuma zai amsa mana. Insha Allah, muna da wannan yaƙinin Allah maji roƙo ne kuma ya san halin da bayansa suka shiga, ya san wannan yaƙin ba da mu ake ba, ba da malamin mu ake ba, da addini ake yi. Addinin musulunci ne. Da addinin musulunci ne kuma mai Allah, inna Allaha waliyyul ladina amanu wal ladina kafaru fa hal awliya'uhum at-taghut. Allah shi ne majibincinmu, shi muke roƙo, shi muka dogara kan shi, shi muka koma gare shi, ba ma roƙon kowa, ba za mu taɓa roƙon kowa ba cikin abin da yake banci Allah. Babu, har duniya ta tashi. Muna son mu je kabarinmu da kaɗaita Allah shi kaɗai cikin dukkan nau'o'in ibada, ba togaciya, ba ma son mu kai kukanmu ga kowa sai Allah. Shi ne ma manzon Allah ya mana umarni a cikin Qur'ani. Wato manzon Allah ya isar mana da cikin Qur'ani yadda Allah ke cewa, ka ce musu, "Inni lakum minhu nadhirun mubin."
Sannan ya ce fafirru ilallah. Ya ce ya ƙara cewa inni lakum minhu nadhirun mubin. Ya sake gargaɗi. Ina muku gargaɗi ba, ku gudu ku je wajen Allah, ku kai bukatun ku wajen Allah. Na muku bayani, na bayyana muku, na muku gargaɗi. Duk in za ku tashi buƙata ku kai wajen Allah. Na yi muku gargaɗi kuma na muku bayani, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Kar ku je ku ne kai bukatun ku wajen wani. Shi ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki, ina jin kuma Mu'az bin Jabal ne ko wane ne a bayansa, ɗaya daga cikin sahabbansa, Abdullahi bin Abbas ne, shi yana ce masa ya gulam, a cikin ƙarshe na cewa wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nema agaji ka nema wajen Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Allah ki saka ce musu idan sun tambaye ka muna da wasu bukatu da muke son a biya mana, sai ka ce musu ni ina kusa da su, ina kusa da su, ina kusa da su, su roƙe ni zan biya musu buƙata. To kai da ka roƙi Allah ya biya buƙata, na ruwanka da wani? Ya za ka je ka roƙi wani wanda abubuwan duka suna hannun Allah? Ko ba na Allah ba, suna hannun Allah ba ne? Komai da komai na hannun Allah. Lahul mulku wal amr. Allah ce tabarakallazi bi yadihi al mulk. Shi yake da komai da kowa. Saboda haka ba wanda yake da komai sai Allah, ba wanda zai iya maka komai sai Allah. Har ka mu koma ga Allah mu roƙe shi ya yaye mana wannan baƙin ciki da muke ciki. Kuma na baƙin ciki ne saboda an kawo tauyaya ga addinin Musulunci. Ana ƙoƙari ne a kawo tauyaya, a dishe hasken da yake watsuwa kamar wutar daji. Wannan haske, wannan wuri na wannan karantarwa da ake a wannan majalisi, haske ne da yake zuwa fiye da inda duk mutum yake tsammani, kuma yana watsuwa cikin gaggawa. Mutane suna ganewa. Wasu daga cikin waɗanda ma suke tare da 'yan bidi'an ma da yawa sun gane, sun batta, sun dawo kan sunna. To alhamdulillah, yana tasiri, yana tasiri. Kuma wannan tasirin abin ne ma ya sa kaga an adawa ta ƙaru. Da ba tasiri ma da ba wanda zai maka adawa ne. Duk abin da ga ba tasiri, ba wanda zai damu da shi. Ai adawar da ta zo din sakamako ne tasirin abin da ke faruwa. Amma dai shi wani addini, addini ne na hujja, addini ne na hujja, ba addini ne na son zuciya ba. Alhamdulillah, duk abin da ake faɗa, malaman sunna suke faɗa, ba sa faɗan sadaka, suna dogaro ga ko aya ta Qur'ani ko hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dama ita ce, kuma su ne abin da manzon Allah ya bar mana, kan cewa duk lokacin da ya ce ya bar mana wasu abubuwa guda biyu, ba za mu taɓa ɓata ba matuƙar mun riko da su. Su ne me? Alƙur'an sunna. Ƙur'ani da sunna. Allah ka samu cikin masu riko da Ƙur'ani da sunna iyakar rayuwarmu. Allah kuma kai mana maganin duk wanda yake kawo cikas ga wannan addini. Allah ka yi mana maganin duk wanda yake kawo wani makirci ga wannan addini. Allah ka yi mana maganin duk wanda yake ƙulla sharri ga wannan addini. Allah muna roƙonka, muna komawa gare ka. Kai ne kaɗai abun roƙo, ba a roƙon kowa sai kai. Mun kai kukanmu zuwa gare ka, mun kai kukanmu zuwa gare ka, kai maji roƙo ne. Allah ka amsa mana roƙonmu, ka biya mana buƙatarmu. Allah ka taimaki addininka. Allah ka taimaki addininka. Allah ka taimaki addininka. Insha Allah za mu dakata. Ana ko wani mai ɗan son ya ƙara wani bayani? Na'am, malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Bayanai da kai, muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara fahimtar da mutane girman tauhidi.
Amin.
Wato a cikin bayanan da malam ka yi, duk wanda yake son gaskiya kuma yake son fahimta, ya san in dai aya guda ɗaya ma daga cikin ayoyin da ka ja Wanda Allah yake faɗa wa annabi da kanshi cewa walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta din la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. To kowa ya kamata ya fahimci cewa fa girman tauhidi ba ƙaramin abu ba ne. Abu na biyu, ya ƴan uwa, shine akan abin da ya shafi wannan abin da ya faru. Gaskiyar magana, malam, mu sani mu ba an zalunce mu, kuma ba za mu gushe ba muna kai ƙaran mu wajen Allah, muna kai kukanmu wurin mahalicci. Tunda Allah da kanshi shine ya ce ya haramta zalunci wa kansa, kuma ya sanya shi a tsakaninmu haramun. Allah Ubangiji ta'ala ya ce kuma kar mu yadda mu yi zalunci. Sannan cikin hadisinsa ingantacce ya ƙara faɗa cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, domin ba ta da shamaki da mahalicci. To tun da ba ta da shamaki da mahalicci, in Allah yadda za mu ta yi.
Insha Allah.
Wani malami kuma ya ƙara yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarju'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihan yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Yace wa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kar ka taba zaluntan wani wai dan ka samu iko a kansa. Yace ka sani fa zulmu yarju'u uqbahu ila an-nadami, ƙarshen aƙiba na duk wani azzalimi shine nadama. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabi'an, shi wanda yayi zaluncin ya koma yana ta sharan bacci, alma wanda aka zalunta mu kenan muntabihan, muna faɗake, mun tashi cikin dare muna cewa ya Allah an zalunce mu, Allah ka saka mana. Amin. Bayan zaluncin da aka mana, an ƙara haɗa mana haddi yaudara, shine aka ce mana an bayar da belin malam, ga ƙa'idodi da ake buƙata mu cika. Bayan mun yi ƙoƙari mun cika wannan ƙa'idodin cikin gaggawa, sannan kuma a cikin yaudara sai aka zo aka sake fito da wasu abu na fidda fice don dai a ci gaba da zaluntar mu. To wallahi mu sani yadda Allah ya faɗa wa annabi a cikin Alƙur'ani, ya ce masa fa innahum la yukazzibunaka walakinna zalimina bi ayatin la yajhadun. Allah ya ce wa annabi ba zatin ka suke ƙaryatawa ba, azzalumai kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Me muka yi? Fassara karatu ne ba muka yi a nan wajen. In ma abin da muka faɗa ne ba ayan Qur'ani ne an fassara. In wanda yake muka ƙara ne na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da amman yujibul mutarra da qul la amliku li nafsi, duk ayoyin Allah ne. Amma sai aka haɗa makirci a ƙarƙashin su, aka zalunce mu, aka kul aike ana ƙoƙari a ƙara cusa mana baƙin ciki. To wallahi ba za mu gushe ba, mu muna kai ƙaran mu wajen Allah. Allah ya yaye mana wannan baƙin ciki da suke ƙoƙarin su ƙara cusa mana. Duk wani azzalimi da yake da hannu akan wannan al'amari, Allah ya karya shi. Idan mulki yake so, Allah Ubangiji ta'ala ya hana shi mulki. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai ba da mulki. Ya Ubangiji ta'ala, duk wani wanda ya amfani da mulkin da ka bashi dan yayi zalunci, kai ka ce ka haramta zalunci a karan kanka, wani ya amfani da siyasansa wai ko dan ba a yi shi ba, bayan ba dole ba ne sai an yi shi, Allah ka karya mana shi. Ya Allah ka dankwafar mana da shi. Ya Allah ka tozarta mana shi. Ya Allah ka mana maganin sa. Allah muna kiran ka, kai ne Alhayyu Alqayyum, ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu. Allah muna kai kukanmu da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsamar mana da malaminmu. Ya Allah muna roƙonka, Allah Ubangiji ta'ala ka fitar mana da malaminmu. Allah muna roƙonka, wanda ma suke da munafurci a ransu suka ƙi fitowa su faɗa fahimtarsu ko kuma suka ji daɗin kama malaminmu, ya Allah ka san ba yana kira ba ne don a tara masa kuɗi, ba yana kira ba ne don a tara masa wani abun duniya, kira muke don a tsarkake ka. Ba a roƙon wani sai kai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah kai kaɗai muke bauta kuma gare ka kai kaɗai muke neman taimako. Allah muna roƙonka, Allah ka karya mana wannan azzalimi. Allah kai mana maganin shi. Allah ka tozarta mana shi. Allah Ubangiji ta'ala ka mai da shi alade. Allah ka mai da shi tunkiya.
Na'am, malam ka zama na'am. Akwai malamai masu son zuciya waɗanda ba sa so. Amin. Waɗanda ba sa so me? Oho, eh, a wannan insha Allah Allah mana maganin su. Can baya, can. Eh. Eh. Eh.
Insha Allah.
Wanda ba tunaninsa ma ya bashi abin da aka yi ma daidai ne sai ta shafe shi. Kuma haka muna ƙara ba mu ƴan uwa haƙuri. Wallahi kaga yanzu wayoyi na tun kwana biyu na kashe su. Saboda waya da ake yi daban-daban da ɓangaren media. To ba wai su ɗauka wai mu ne ko ake so a musguna wa ba. Wannan ana so a musguna wa al'ummar addini a musulunci ne completely da kuma al'ummar musulmi gaskiya. A yanzu haka kafin a fara hudubar nan, al'umma kowa damuwarsa ne yana son ya ji muryar malam. Yana son ya ji muryar malam. To wannan kuma idan malam ya fito, muryarsa kuma za ta ƙara tafiya fiye da yadda ba a tunani.
Insha Allah.
Daga ƙarshe, ‘yan uwa, kamar yadda ake faɗa, don Allah mu dinga haƙuri da wasu yaɗa wasu bayanai. Yaɗa wasu bayanan wani sa'in shi ne yake ba mu abokan gaban mu dama su sirri. Idan ka ji labarin kai shiru, kawai kai addu'a. Wannan shi ne saƙon mu.
Insha Allah. Barakallah. Now, wancan wannan, ha? Kai.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita.
Amin.
Wato malam, ƙarin haske da nake so na yi akan abin da ya faru da malam. Wato malam, kamar yadda malam ɗan ya faɗa gaskiya, wallahi malam, Ahlus sunna mu musamman wannan majalisi, wallahi malam, haƙuri ba haƙuri da ake malam yake ɗora ma kai ya tarbiyyantar da mu. Wallahi malam, abun in ya kai bango, wallahi malam, abun ba zai kyau ba. Gaskiya ƙungiyoyi da yawa, wallahi tallahi malam, ƙungiyoyi da yawa sun san wannan majalisin tasirin da yake da shi, har su 'yan siyasa. Wallahi in ba dan tasirin wannan majalisin ba, wannan matsayin da suke kai wallahi ba su kai ba. Amma su sani, su ƙara sani, wallahi wallahi Ahlus sunna duk duniya an sani idan aka kai shi bango, wallahi duk duniya babu inda suka tunkare shi, wallahi babu abin da yake dakatar da su sai dai Qur'ani. Ya kamata su sani, su ƙara sani, wallahi malam, in abu ya kai bango, wallahi malam, a shirye muke duk abin da za a yi a je a yi. Wallahi malam, insha Allah.
Masha Allah. Na malam, bismillah malam.
Malam, tsakani da Allah muna dukkan ɗaliban malam da na ciki na nan majalisi da wanda suke sauraron mu a yanar gizo, kowa wannan abun yana damunsa. Amma mu yi imani da cewa ko malam Allah ya karɓi rayuwarsa, ba za mu ci amanarsa ba. Bai karantar da mu don tashin hankali ba. Dan da ya karantar da mu don tashin hankali da yanzu
Tuntuni.
Allah ya sani a lokacin da za a tafi da malam, nasiharsa ta ƙarshe gare mu shine don Allah, don Allah, don Allah a faɗa ma ɗalibai kar kowa ya daga hankalinsa. Wannan jarabawa ne yana sanar da ita. So ina roƙon ɗalibai mu guji kira na tunzurarwa da ƙoƙarin zaburar da mutane wajen in muka yi haka mun ci amanarsa. Domin amanan da za mu riƙe masa ko yana da rai ko bai da rai shine ainihin abin da ya ɗora mu a kai, mu tafi mu tafi mu same shi har wajen Allah a wannan ɗabi'a. Duk hanyar da ya kamata mu bi, na farko kayi nasiha a cikin huɗuba cewar mu koma ga Allah. To muna fatan dukkanmu da mu da iyalanmu mu koma ga Allah. Ba usulubinmu ba kuma tsarinmu ba ne wajen tada hankalin kowa. Illa iyakaci mu ne ta hanyar da duk wanda ya taba mu ba sai ya ce masa ya daga mana hankali ba, shi ya san ya daga mana hankali. Mun kai karan komawa ne wajen Allah kuma wallahi Zubar da wannan addu'a.
Ga Allah. Yana ji. Haka lafarin ai shine da farko na ce Allah maji roƙo ne. Kuma yanzu ka akwai abin da zaka dogara a kansa fiye da Allah? Ƙarfinka zai fidda kai? Hamasa ka za ta fidda kai? A'a. Ai shi malam ya san abin da yake yi. In so in gwagwarma ne, ba wanda ya kai wannan jarumta a cikin muna. Ko akwai wanda ya kai jarumta?
Amma ba tsarinsa ba ne, kuma ba tsarin addinin Musulunci ba ne. A'a, duk ka duba tarihin addinin Musulunci, ba wani tsarin da ya kai da aka samu a tarihi cewa Ahlus Sunna don an cutar da su iyakan cutarwa za su yi bore. Babu wannan. Ya kamata mu sani. An gane ko? Wannan mun san waɗanda suke irin waɗannan abubuwa. Saboda mu ba kamar su ba ne. Kuma kamar yadda wanda yake faɗa, daga cikin nasihohi na ƙarshe da malam ya yi da za ta bi shi shine kada kowa ya kuskura ya yi wani abu na tashi hankali don shi, don wannan matsala. Mun fahimta ko? Wannan bai hana ka kai ka nuna bakin cikin ka ba, amma kai nuna bakin cikin, me aka ce? Ka firru ila Allah, ka koma ga Allah. Allah ba zai iya maka horo da maka matsalan ba ne? Ba shi ne ce ba abin da Allah yake so kamar naci ba. Ka nace, ka nace, ka nace, za ka biyan buƙata. Wallahi duk abin da ka nace kan roƙon Allah, kai kafurai ma suna roƙon Allah ya biya musu buƙata. Kuma suna ake cewa sun hau, in suka hau jirgin ruwa suka shiga cikin abin musiba ta tangal-tangal, in sun kira Allah shi kaɗai ta Allah da kira, sai fidda su. Kafirai ne ba, a lokacin ne da suka kaɗai ta Allah da ibada da roƙo da neman agaji ya kuɓutar da su, duk da cewa ya san cewa sun fita su koma kafircinsu. Haka jama'a, muna sane da bakin cikin da kowa yake ciki, amma kamar yadda muka faɗa, manzon Allah ya ba mu magani a cikin Qur'ani. Mai alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka kuma a farkon me yake? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was thamarat wa bashshir as-sabirin. Ba ma son mu zamanto cikin masu wanda aka musu bishara, muna son mu zama. Saboda haka ai shi yasa muka ce muna cikin bakin ciki, amma bakin cikin bai sa mu ki amfani da hankalinmu ba. An gane ko? Hankali, idan zuciya ta bata, kada hankali ya bata. Saboda haka muna bakin ciki kuma muna roƙon Allah, muna kai kukanmu zuwa ga Allah. Shi kaɗai ne zai iya yaye mana wannan, ba wanda zai iya yaye mana, ba dabarar mu ba, ba wayen mu ba, ba ƙarfin mu ba. Kuma kullum abin da malam yake koyar da mu kenan, cewa da ƙarfinka da dabaranka da wayonka ba shi zai fishe ka ba. Inda shi yake fitarwa, da wasu ma su fita daga cikin abin da ake ciki. Amma da ka zama na ƙarshe saboda lokaci na tafiya gaskiya. Na alaikum salam.
Malam, ya kama malam yau guda nawa ne? Guda nawa ne kama malam?
A yanda masu yakcin sa ba ne ka.
Wannan na ɗan kwanakin nan haka dai wanda za mu iya cewa.
Ga na shekaru 4 da suka wuce ba.
Wani lokacin da aka tafi da shi Abuja, zuwa yake faɗa, yake cewa kar a kuskura, dan an kama shi a gida. Me ya kamata ne? Kaga cikin ikon Allah da duk abin da tashi a zaman lafiya addu'a bai kama tashi hankali bai kama. Kuma cikin ikon Allah muka yi addu'a, muka gaya wa Allah, Allah Ubangiji kawai kwatsam shi sallar Juma'a.
Correct. Alhamdulillah.
Shi kenan, tunda haka ne wannan ya sami, sai mu koma ga Allah. Ballantana wannan ana zuwa ana ganin sa cikin koshin lafiya, cikin
To, kuma ma me, gaskiyan ka, kuma ma me kullum Allah malami yake kira mu zuwa gare shi ne. Ba zuwa ga Allah ba ne? Mu zo wajen Allah, mu kai bukatun mu wajen Allah, mu roki Allah, mu yi tawakkali ga Allah, ko ba shi ba? An gane ko? Saboda haka kada mu manta da wannan a cikin abin da muke. An ɗauke wuta ne? Na malam.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, bashir lazina, innal ladzina yaqtuluna nabiyina wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi azabin alim. Ba ma kashewa ba, ko yaƙan su kake yi, wato da harshenka ko da wani ko kuma dukiyanka kake yaƙan su, ka shiga cikin wanda Allah ya ce a musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Yawa, ko ba masu kama su ba, ina so ƴan uwa su gane, ko masu kashe su ko masu cutar da su ba, wanda yake yaƙan wanda yake kira ga zuwa ga Allah, annabawa ko cikin mutane, wanda yake Allah ya ce bi azabin alim, Allah ya ce mu yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi.
Insha Allah, Allah zai magane su.
Yayi nasara.
Alhamdulillah.
Yayi nasara. Kwantar da hankalin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، إنه لا يلتبس حال أهل الذكر بحال علماء السوء أصلا، لا قولا ولا فعلا، بل لا بد أن يجعل الله لكل هاد من أهل الذكر أنوار على أنوار في كل عصر من الأعصار، هداية لسهم الجنة وحجة على سهم النار. وأن من حكمة الله ألا يعذب قوما حتى يبين لهم ما يتقون، وتلك سنة الله في الأولين والآخرين، لئلا يقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أيها الإخوة، من حكمة الله عز وجل أن جعل ذلك البيان على لسان البشر من الأنبياء في الأولين وأهل الذكر في الآخرين، وجعل لكل هاد منهم عدوا من الجن، من المجرمين، وهم شياطين الإنس والجن، يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. فلا بد إذن من نور واضح يعلم به صدق الهادين وكذب الشياطين. وجعل الله ذلك للأنبياء بخواص وعادات، ولأهل الذكر بالأعمال الصالحات. فما من نبي أرسله الله لعباده إلا وجعل له نورا واضحا يبين للناس كلهم أنه على الحق، وأن كل من خالفه وشاقه إنما هو من الضالين المضلين. وكذلك أهل الذكر من أهل الأمة إلى يوم القيامة، لأن الله جعلهم للهداية وإقامة الحجة لهذه الأمة كالأنبياء في الأمم الماضية. ولذلك روي أنه في كل قرن يرسل الله عالما للناس يجدد لهم دينهم. فلا بد لهذا العالم في كل قرن أن تكون أحواله في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وإصلاح أمور الناس والعدل بينهم ونصر الحق على الباطل والمظلوم على الظالم، يخالف أحوال علماء عصره، فيكون بذلك غريبا بينهم لانفراده بصفة أحواله وقلة أمثاله. وحينئذ يتبين ويتعين أنه من المصلحين، وأن من خالفه وشاقه ليصرف الناس عنه إنما هو من المفسدين، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. قيل: من الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون عند فساد الزمان. أيها الإخوة، نحن في ابتلاء وامتحان وفتنة، ولكن كما رأينا في هذا الحديث، هذا ليس شيء غريب، لأن الله تبارك وتعالى خلق الجن والإنس ليبتليهم ويختبرهم، فيتبين المؤمن من الكافر. وأغلب الخلق في غفلة عن هذا، وقليل من يفطن أنه مبتلى حال الصحة والمرض والغنى والفقر وإلى غير هذه الأحوال. فالعبد يعيش في ابتلاء دائم في سائر أوقاته وأحواله من ضراء أو سراء أو طاعة أو معصية. فالمطلوب منه أن يصبر في الضراء ويشكر في السراء ويجتهد في الطاعات ويحمد الله عندها ويستمر عليها ويزيد فيها ويجتنب المعاصي ويسارع إلى التوبة منها ويندم ويعزم على عدم العودة إليها مع الحرص على استبدالها بطاعة. قال صلى الله عليه وسلم: اتبع السيئة الحسنة تمحها. والمؤمنون يبتلون بقدر درجاتهم، كما جاء في الحديث: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. وقال صلى الله عليه وسلم في رواية أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي. الحمد لله القائل: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. والصلاة والسلام على الداعي إلى ربه على بصيرة وعلى آله وصحبه وعلى معلم الناس الخير من العلماء والدعاة السائرين على هديه وطريقته. أيها الإخوة، من رفق الرحمن وإحسانه على عباده المؤمنين أن أرشدهم إلى وسائل الفرج والمخرج من الفتن والبلايا في آيات كثيرة في القرآن الكريم، منها: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال جل وعلا: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا إن ذلك من عزم الأمور. إذن فالمطلوب من المؤمن الصبر في الضراء والشكر في السراء، كما حث الحديث عن صهيب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إذا أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإذا أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. اللهم أعزنا بعز الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعز الشرك وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وقوموا إلى صلاتكم.